Baiti Broadcasting Service, ABS, tashar 'yanci da sadaukarwa.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في الأرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To ni dai na saba idan misali a ce zan yi wa'azi, kamar yanzu a ce misali wa'azin dare, zan la'akari ne da mutanen da ke gabana wanda da su nake magana. Ba na tunanin cewa ma wasu za su ji ni daga baya. To amma wannan lokaci namu zai zama da ɗan wahala tunda ba ina ganin mutanen da nake magana da su ɗin ba ne. Ana ainihin an ɗauka ne a zo a sa daga baya. To zai zama dai zan ɗora shi akan abin da nake sawwala cewa ina ganin mutane kenan, su ma suna ganina. To abin da zan faɗa ba wani abu ne illa abin da dama muka saba faɗa shekara da shekaru, ba wani bambanci. Kalma ɗaya ce dama. Maganar tunatar da juna mu a matsayinmu na musulmi kan abin da ya rataya a wuyayenmu na kasantuwar musulmi a wannan zamani da muka samu kanmu a ciki da kuma wannan nahiya da muka samu kanmu a ciki. Domin wajibin farko na iya sauyawa daga lokaci zuwa lokaci, daga muhalli kuma zuwa muhalli. Yanayi kuma na iya sakewa daga wani yanayi kuma zuwa wani yanayi. To a daidai wannan lokaci namu, a daidai wannan muhalli namu, a kuma daidai yanayi abin da ke faruwa a halin da muke ciki yanzu, akwai wani abin da ya rataya a wuyanmu. Na farko dai mun sami kanmu a wata al'umma wadda a da can tana ɗaure ne akan addinin musulunci. Sai aka zo aka mallake ta, aka zo mata da wani abu wanda aka ce ba ruwansa da addini. Amma a bisa gaskiya ba ba ruwansa da addini ba ne, yana da ruwa da addini, ba ruwansa da addinin musulunci ne. Yawwa. Duk wani abu wanda ke ba musulunci ba, to kira shi duk abin da ka ga dama, amma ce masa ba musuluncin ba. Alal aƙalla abin da dai mun san dai abin da yake ba musulunci ba, mun san sunansa a istilahin mu. Amma kira shi abin da ka ga dama. A faɗin manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi, al-kufru millatun wahida. Kafirci addini guda ne. Saboda haka in dai aka ce abu ba musulunci ba ne, to sunansa kufur kenan. To amma dai an ce mana ba musulunci ba ne, ko kuma an ce mana ba addini ba ne, kuma al'umma ta ɗoru a kai. Kuma ana ganin kamar wannan abu shine zai zauna kila shi kenan ilal abad, ba mu sani ba. Su dai a ganin mutane kamar shi kenan haka za a rayu. Kawai in an magana sai su ce mana ai ƙasar ba ta musulmi ce su kaɗai ba. Ko kuma su ce ainihin aka kawo batun addini za a kawo rigima ne. Su suka mai da addinin ɗin rigima. Amma shi addini ba rigima ba ne. In ma addini, wani addini rigima ne, to ban da musulunci. Musulunci ba rigima ba ne. Musulunci yana nufin saranda ya zuwa ga Allah ta'ala, miƙa wuya ga Allah mahaliccin sama da ƙasa. Ba yadda za a wannan ya zama shine rigima. To ala ayyi halin, wannan wurin halin da muka samu kanmu a ciki kenan, da kuma da muhallin da muka samu kanmu a ciki. Sai kuma abubuwa suna ta sakewa, yanayi na ta sakewa. Muna tun ana shekarun da ake ganin al'amurra gyaruwa za su yi, sai kuma daɗa taɓarɓarewa suke yi, sai kuma daɗa nesa ake yi daga al'amarin addini ɗin. Sai kuma su kuma maƙiya suka san wata hanya na kawo mana rigingimu wanda yake zai hana mu ma tunani. Suka kawo mana rigiman ɓangaranci, aka ce mana sunanmu kudu da arewa. Ana ta rigiman kudu da arewa, ja'in ja'in tsakanin kudu da arewa ya ɗauki hankalin mutane ƙwarai-ƙwarai da gaske na tsawon lokaci. Sannan kuma aka zo aka bayan kudu da arewan ma Aka zo a cikin kowanne ma aka ba shi nasa ɓangarancin. Kudun ma na da ɓangarori, arewan ma na da ɓangarori. Sannan kuma aka zo aka ba mu wata mahanga ta daban na addinai, aka ce mana sunan mu Musulmi da Kirista. Aka sake zo aka ba mu waɗansu mahangan na daban, aka ce sunan mu ƙabiloli, sunan mu ƙabila da kaza, ƙabila da kaza, har da ma abin da bai kamata ma a ce akwai shi da sunan ƙabila ba, shi ma an kawo mana shi, aka ce shi ma sunan ƙabila ne. To sai kuma wani rikicin da ya wuce wannan ba, shi kuma cikin addini ɗin aka zo aka ce mana ɓangare kaza ne da ɓangare kaza. Shi ma addinin an rarraba shi, akwai yan kaza, akwai yan kaza, yan kaza. Duk wannan shi ya ɗauki hankulan mutane. Yanzu ta yadda kenan duk lokacin da kake magana, su mutane ba sauraron ka suke ba, kallon ka suke su ga cewa wai a ina za su aje ka, kai ɗan menene. Shi kenan abin da ya dame su. Ba su ma sauraron mai kake cewa, komin magana da duk maganan da kai, duk hankalin da ka kawo, duk hujjojin da ka kawo, duk ba shi ya dame su ba. Kai ɗan menene? In kai nasu ne to ka yi daidai, abin da ka faɗa daidai. In ba nasu ba ne kuma duk abin da ka faɗa ba daidai ba ne. In suna da nasu kuma duk abin da nasu ya faɗa daidai ne ko ba daidai ba ne. Kuma in wani ba nasu ba ne ko mai faɗa ba daidai ba ne. Bilhassil ma wasu ma ba sa ma sauraron kowa sai nasu ɗin kawai. To wannan duk ayyuka ne da aka ingizo mana. A wani lokaci idan muna zargin maƙiyanmu da akan waɗansu abubuwa da suka same wasu kan ce, to ku me yasa kuke zargin wasu na waje, alhali ku ba kuna da laifi ba? Zan ce eh, akwai laifuffukan da yake namu ne, tabbas akwai. Dun da in an ingizo mana daga waje, ya kamata a ce mu ba mu yadda an ingizo mana batun farko, kuma in an ingizo mana ma ya kamata mutum kuɗi. To amma akwai abin da kuma yakan fi ƙarfinmu wanda yake mu ba za mu iya yin komi ba tun da an riga an samu a ciki. Alal misali, ƙangin da aka samu a ciki na mulkin mallaka ba mu ka samu kanmu, kuma ba mulkin mallakan ya riga ya fi ƙarfinmu ne ta yadda ainihin ba mu iya da shi ba har ya zuwa lokacin da muka rabu ta hanyar sasantawa mu da shi. To amma yanzu kuma dai shi yana nan yana ɗora idanunsa da ma hannuwansa da ƙafafunsa ma a kanmu, yana ganin cewa abin nan da ya zo ya ɗora mu a kai yana nan daram. Saboda haka kullum shi ke kunno mana waɗannan masifofi ta yadda zai tabbatar da cewa wannan ne zai tabbatar masa da cewa abin da ya kawo shi nan yana nan yana tafi. Me ya kawo shi? Bai zo domin ya kawo mana abin da mutane suke tsammani ba, wai sa tsammani ya kawo mana ko wayewa ne, ko ya kawo mana ci gaba ne, ko ya kawo mana ilimi ne, ko ya kawo mana adalci ne, ko ya kawo mana, ba ko ɗaya. Ya zo ɗiban dukiya ne domin ya azurta kansa. Bai zo domin ko ɗaya daga, bai zo domin ba, ya zo domin kansa ne. Ya zo ɗiban dukiya ne kawai, kuma abin da yake ɗiba kenan. Abin wannan abubuwan duk da ya kawo, in ma ya kawo su, ya kawo su ne don su taimaka masa wajen ɗiban dukiyarsa. Kuma yanzu rigingimun da yake kawowa shi yana haddasawa ne domin ya ba da shi dama ya ci gaba da ɗiban dukiyar nan. Kuma ɗiban dukiyar kawai dame shi. Mu nan ba su ɗauke mu a bakin komai ba illa muhallin da za su zo su ɗibi arziki kawai, shi kenan, illa iyaka. Muna da arziki da wanda ke biza a ƙarƙashin ƙafafuwanmu da kuma wanda yake ainihin gumin mu ya fitar na ayyukan abubuwan da muke nomawa da abubuwan da muke sana'antawa da kuma ainihin ma na ƙwaƙwalenmu, abubuwan da ainihin ayyukan da za mu iya yi da kuma jikunan ma ayyukan mu na ƙarfi wanda za mu iya da sauran sauransu, duk su suke amfana da shi. To kuma su abin da ya dame su kenan. To kuma su suka fuskanto mana da waɗannan abubuwan da yake baya da za mu yi da su, su kawai an tunkuɗo mana ne. Sai kuma to akwai wasu mutanen da kuma su kamar za mu iya cewa an saye su ne an biya su, tun da an biya su, su babu damuwa, za su yi abin da ake da buƙata saboda ana biyan su. La'alla ko suna riƙe da iko ne, ko kuma suna samun wani abu ne na abin da ake ba su wanda ake ce masu nasu kasan. Su dai sun yarda dai da abin da suke samu, saboda haka nan za su biya buƙata ko ta hanyar su yi shiru ko hanyar su taimaka akan Al'umma ta tsaya a inda take, sai za a yi abubuwa suke taɓarɓarewa, suna lalacewa, mutane kuma suna gani. Yanzu ba wani wanda aka taɓa a al'ummar nan ya ce maka komai lafiya lau. Yanzu mutane na kokawa da matsalolin rayuwa, suna kokawa dangane da taɓarɓarewar tsaro, suna kokawa dangane da sukurkucewan kusan komi da ka sani. To amma kuma abin daɗa taɓarɓarewa yake, kuma ba wanda yake batun meye mafita. Don aka ce ma mutane, to ai mafitan nan ba wani abu ne illa abin da aka bari ne, shine addini da muka bari, shine dama muka riƙa, shine ɗaukakanmu, shine martabanmu, shine mutuncinmu, shine ainihin kariyanmu. Amma kuma sai muka aje shi, muka ce ba shi ba ne, muna neman mafita a wani wuri. To kuma duk abin da za mu yi ba za mu taɓa samun mafita ba in ba mu koma ga addinin ba. To tambayin komawa ga addinin yaya? Sai an riga an wurga mana matsaloli akan cewa addinin ma sunan mu yan kaza da yan kaza da yan kaza. Kana magana za su ce maka to wanne za a yi daga ciki? In ka ce masa shi addinin guda nawa ne, zai ce maka so abu mai ganin su kila masu ce maka ya kasu kashi kashi. In ka ce mun addini ya kasu kashi kashi, ce maka gaskiya ba haka ba ne, addini bai kasu kashi kashi ba, addini abu guda ɗaya ne. Addini a wajen Allah guda ɗaya ne rak, tun daga Adamu har ya zuwa manzon rahama sallallahu alaihi wa. Addini wajen Allah guda ɗaya ne, inna dina inda Allahil Islam. Duk annabawa an turo su da addini guda ne, addinin tauhidi. Shari'a kan bambanta da daga lokaci zuwa lokaci bisa gwargwadon bukatuwar lokuta ɗin, har ya zuwa lokacin da aka kammala da shari'ar manzon rahama sallallahu alaihi wa, shari'an ƙarshe. To amma duk cikansu abu guda suka zo da. To kuma har naɗewan ƙasa addinin nan ƙwara ɗaya ne, shine wannan. In ka ga bambance bambance, mutane ne suka haddasa abinsu, ba wai addini ne ya gutsutsure ya zama kashi kashi ba. A mutane suna iya rarrabuwa yan abin da suka ga daman su raba kansu, kuma suna iya kawo abubuwa daban-daban na yadda za su ko ba rabuwa masu ce su rabu din saboda biyan bukatan kansu. Amma shi addinin ba zai taɓa ruwa ba. Ballantana ma mu Allah ta'ala ya mana ta goma shi da cewa littafin mu shi ya saukar, shi ba kansa kuma alhakin kare wannan littafi. Saboda haka ba za a iya canza littafin ba, za a ƙara ba, za a iya ragewa ba. Ba kamar littattafan magabata ba na annabawan da suka gabata, waɗanda aka danƙa alhakin kiyaye littafin a hannun su mutanen suka tozarta, suka jirkita. Amma shi wannan Allah ta'ala bai ba wannan al'umma alhakin kare littafin ba, shi ya ɗauka ma kansa kare littafinsa. Saboda haka littafin shi yana nan, ba kuma ba zai taɓa canzawa ba. To in kaga canjin daga wajen al'umma ne, mutane ne suka canza, suka cancanza, ba addinin ba ne. Saboda haka da suka buƙaci su koma addinin, ba wani matsala, addinin yana nan daram. Sai dai komawa gare shi ne shi ne ainihin kila suke ganin da wahala, domin tafarkin komawa ga addinin shi ma ainihin an ba mu ne, ba dabarar mu ba ne. Da yin da addinin da yadda za a tabbatar da shi duk an ba mu ne, ba an ce mai amfani da hankalinmu ne da hikimanmu da wayanmu da dabararmu mu ga da addini ya dawo. Oh, shi ma an gaya mana yadda za a yi. Kuma in ka bi tarihi za ka ga cewa duk lokacin da ka ga addini ya yi sanyi, in ka ga ya ɗago, za ka ga irin matakan nan da aka bi shi ne irin wanda ake bi, baya sauyawa. Kira alwalan ya zuwa komawa ga Allah. Sannan kuma a sami al'umma ta dare, ta rabu kamar kashi uku. Akwai wanda su suke cin gajiyan abin da ake akai wanda ya saba mana Allah, su ne mahukumta, su ne za su yi faɗa da dumai cewa a koma ga Allah. To sai kuma 'yan ƙalilan da za su iya cewa za su iya sadaukar da rayukansu da dukiyoyinsu a kan su tsaya kyam a kan sai addini ya dawo. Su kuma za su fuskanci jarabawoyi da tursasawa daban-daban. Sannan sai kuma mafi yawan mutane wanda za su zama 'yan zura ido ne, wanda duk yayi nasara suna tare da shi. Idan azzalumai suka murƙushe ma'abota addini, to sai su wayannan mafi yawan mutane sai ai dama sun san su mahukumta ba a ja da su. Su dama wa'annan 'yan tsagera ne kawai da suka zo suka Nemi ta da zaune tsaye, ai gashi nan an ga ƙarshen su, shikenan. Idan kuma Allah Ta'ala ya ba mabuta addini ɗin nan nasara, aka kawar da azzalumai, addini ya tabbata, sai su inda mafiya mutane su ci ai dama sun san mai gaskiya wanda ke tare da Allah, dama ko da ba a kasance tare da su ba a gangan jiki, suna nan a zuciyarsu yanzu, amma alhamdulillah komai ya yi daidai. Ko da ke bayan nufin lalle ba su ba da matsala ba ne, za su iya ba da matsaloli in abu ya tabbata. Wannan shine da abu ɗin hakan. In mutum ya duba ainihin zai ga cewa sunnan magabata kenan, kullum abin da ke faruwa kenan. Mutum ya karanta Suratu Ibrahim alal misali, zai ga yadda ainihin take kawo tsakanin duk annabawa da wanda suka yi da wanda aka aike su zuwa gare su. Su waɗanda aka aike zuwa gare su za su ce za su nemi su ce sai sun halaka su, sai kuma Allah ya zo da taimakonsa, ya taimaki bayansa, ya tsamar da su. To wannan kuma shine sunnan, baya da sakewa, aikin kenan. Baya da za a aikace da wata dabara ne ko ta wata hanya. Al misali mutum a ce mutane su ce misali a hanyar da za a bi shine a kama hukuma din ne a yi iko da ita, sai kawai komai ya tafi daidai. Ko kuma kamar yadda ake sawara mutane kaɗin ƙuri'ansu ne, in suka zaɓi shugaba mai adalci shikenan sai komai ya zama daidai. Ko kuma wani abu ta wata dai hanya dai kawai suna ta fatan dai su dai addinin mai zo musu ne ba, amma da ta wannan hanya, wannan sunan ta annabawa, don sunan annabawa din na da wahala. Su suna son yadda suke zaune ne kawai lafiya lau, suna zaune din suna shan wahala, kai ba zan ce lafiya lau ba, suna ta faman shan wahala, sai a wayi gari kawai da safe a ce yau wahalan ku ya ƙare, a ce mene, a ce ai shikenan an sami adalin shugaba kuma yanzu ya gyara komai, sai a ce haba yanzu muka ga daidai. To wannan kan ba zai taɓa yiwuwa ba, a tarihi ma bai taɓa aukuwa ba, ko tatsuniya ake ba zai yiwu a ce maka gata nan gata nan ku. A ce wata rana ne dai aka samu wani sarki azzalimi yana tursasa mutane, mutane na ta wayo. To amma shikenan sai aka wayi gari kawai sai wannan azzalumin sarkin sai ya zama wali, sai ya ceci mutane daga cutar da yake musu. Aka zo suka yi ta murna ƙurungus. Aka ce wannan tatsuniyan bai tatsuniya ba, da tatsuniya kirkira ne na mutane, amma ba za a taɓa kirkiran abu irin wannan ba, dun bai kama da hankali ba, ba zai yi ba. Za a ce to zaluncin da ya riƙa yi mutane ba, ya karkashe mutane, ya ƙwace dukiyar mutane, ya halakar da dukiyar mutane, ya yi kaza, ya kaza, to sai mene kuma? Sai a ce to ya zama wali shikenan. To ya aka yi? Sai ce aka yi shikenan, haka nan zance a ƙare. Wannan mafarki ne wanda ba zai taɓa yiwa ba. Sunnan nan dai da aka saba na cewa a sami masu da'awa su dake su sha wahala, Allah ya ba su nasara har al'amari ya tabbata, shine fa hanya ba ƙwara ɗaya ba. Kar ka da kar ka rage aikin kenan, ba wani abu ba. Kuma a wannan al'umma da muke a ciki, lalle mun ana buƙatar mu wanda su sadaukar ne su tsaya kyam a tafarkin Allah har al'amari ya dawo daidai. Kuma in ba haka nan ba, an dunga fuskantar abin da ake fuskanta kenan na wahaloli, wannan ya bullo bayan wani. Yanzu in abin in faɗi wayansu abubuwa ne da suka kunno kai kwanan nan wanda ke da babu su, masifofi iri-iri. Da wa ya san cewa a kama mutum a je daji da shi, a garkuwa da shi, a ce a kawo kuɗi? Ba wanda ya san shi yan shekarun baya kaɗan, ba san su ba, yanzu sun zama ruwan dare. Da wa ya san cewa ainihin har ƙauyuka ma za a hana su sukuni, a hana noma, a hana kiwo? Ba wanda ke tunanin wannan. Yanzu da can makiyaya za ka ga kana wucewa za ka ga yaro ɗan ƙarami yana kora shanu 200 kofi, ba kowa a dokan daji, ba kuma jin tsoron komai, ba wanda ke tsoron, ba jin tsoron komai dangane da dabbobinsa ko wani. Yanzu wannan ba zai yiwu ba. Ba ke tunanin cewa mutumin da ke noma a ƙauye shi ba zai cin kwanciyar lafiya ba, da ainihin zai kwanta a gona abin shi ya sharar baccinsa ba jin tsoron komai. Yanzu a gida bai huta ba, a gona bai huta ba, yana cikin fargaba. Wa ke tunanin wannan a shekarun baya? Wa ke tunanin cewa in kana tafiya kana jin tsoron wani abu a da? Ba san shi ba. Abubuwa da dama ga su nasarar tuko, sai kuma taɓarɓarewa suke ta tai. Yanzu kuma ga shi wa'annan mutane duk wannan abin da suka haddasa mana bai ishe su ba, yanzu ma sun shigo da ainihin dakarunsu suna bi suna kisa. Yanzu suna kisa ta sama, yanzu suna bi ta jirgin sama su wurga bam a kasuwa, ana cin kasuwa.
A kashe mutane ɗaruruwa. In sun yi wani su ce kuskure ne, wani kuma su yi shiru. Sun yi ba ɗaya ba, ba biyu ba, kullum aikin kenan. Ko kwanan nan a wani gari a tsakanin Borno da Yobe sun je da rana tsaka sun wurga bam ta jirgin sama, sun kashe ɗaruruwan mutane. Shekarun baya kuma sun kashe waɗansu mutane masu taron maulidi. Bayan bam ɗin ya dira mutane, suka dawo suna ceton wanda suka rage, jirgin ya sake dawowa ya sake harbin su, kuma ba wanda ya ce komai illa iyaka kawai aka ce masu magana ma su mahukuntan, shi kwamandan soja ma ya ce ai ba su kaɗai ne suke tafi da al'amura a ƙasar nan ba, wanda ya nuna cewa wanda ma suka yi harbin ba mutanen ƙasar nan ba ne. To irin waɗannan abubuwa wanda yake su da suka zo ɗiban dukiyan yanzu, maimakon ma su ɗibi dukiyan kuma yanzu kisan mutane suke. To kuma yanzu a yayin da suke kisan nan, su suna ƙoƙarin su haddasa muku fitinan cewa wasu sun zo su cece ku ne. To wannan irin al'amari wa'ansu abubuwa ne wanda yake da yan shekarun bayan ka ko da mafarki ba za ka taɓa tunanin su ba. To wa ya san kuma me zai faru nan gaba? Tunda yanzu wa'annan abin da muke gani da yan shekarun baya ba mu ko mafarkin za su faru, ko da ma za a gaya mana za su faru ba za mu taɓa tsammani ba. Yanzu suna ta faruwa da mu. To me muke tsammani nan gaba kaɗan mai za mu gani? In dai haka za mu shantake mu zauna, to lallai haka al'amuran haka za su ci gaba da barbarewa, sai abin da ya fi muni zai zo. Amma ba ina cewa haka nan al'amari za su ci gaba ba. Lallai akwai mafita, lallai akwai mafita. Amma mafitan nan fa mu gane, kar mu taɓa tsammanin wasu mutane ne daga wasu ƙasa, da wasu ƙasashe zan ce, ko daga wata ƙasa za su zo su ƙwace mu. Kar mu taɓa tsammanin wannan. Kar kuma mu taɓa tsammanin mala'iku ne za su sauko daga sama su gyara mana. Ba za mu taɓa kama wannan al'amarin yana hannunmu ne, mu ne aka danƙa mana mu yi. Mu in muka yi namu sai Allah ta'ala ya nasa, namu mai namu Allah kuma ya nasa. Wato kenan Allah ne mai kawo sauyi, tabbas haka ne. Amma kuma Allah ta'ala ya saukar da littafi ya yi bayani, ba yana nufin cewa ainihin dakaru ne daga sama za su gyara muku ba. Ku ne za ku tashi ku nemi gyara wajen Allah. Na san mutanenmu, al'ummarmu sun ƙware ƙwarai da gaske wajen kula da addu'o'i, wanda yake kuma wannan yana da kyau ƙwarai da gaske a duƙufa da addu'a ya zuwa ga Allah ta'ala don ya sami mafita. Amma ba iyakan addu'a kawai za mu yi ba, har wala za mu yi aiki, za mu yi aiki kan abin da muke addu'a din. Domin in kana addu'a ne kana aiki a lokacin kake samun ijaba. Ba za ka zauna ne ka ce addu'an kawai za ka yi ba. Alal misali, idan kana fama da yunwa, ba masallaci za ka shiga kai ta addu'o'i sai abinci ya faɗo daga sama ba. Za ka yi addu'a ka nemi arziki a wajen Allah, ka roƙi Allah arziki kuma, amma za ka tashi ka nema sai Allah ya arzuta ka. Ka tashi ka nema sai kuma kana kuma addu'a a lokaci guda sai ka ga Allah ya arzuta ka. Amma ba za ka tattara hannunka ne ka ce addu'a ne kawai za ka fito. Duka biyu za mu yi. Za mu tsaya kyam da komawa ga Allah, da barin haram abin da ya haramta mana, da kiyaye wajibi abin da wajabta mana, da kuma yin ma ihsani yawa. Sannan kuma mu bi ilimi, sannan mu yi aiki da ilimi. Wannan shine hanyar da za mu ɗauka mu tsaya kyam a tafarki, kuma mu ansa kiran masu kiran mu ya zo abin da zai raya mu. Duk lokacin da muka ji masu kira suna cewa mu zo mu tabbatar da addini, mu raya addini a zukatanmu da ayyukanmu, to ya zama mun ji mun ba da gudunmuwanmu a wannan ɓangaren. Ta haka nan ne wannan al'amari zai kyautatu. Muna da kyakkyawan fata, muna da kyakkyawan fata. Muna shekarun fata ne kuma ba muna shekarun fidda fata ba ne. Ba mu tsammanin wannan al'umma za ta ci gaba da yadda take a yadda take nan. Wannan ƙasa da ta gaji addini za ta koma bisa turban addini ɗin, insha Allahu al'azim, da taimakon Allah ta'ala kuma da kyakkyawan aniya daga ɓangaren al'umma. Kuma muna roƙon Allah ta'ala ya tausaya ma wannan al'umma, ya yi mana maganin duk abin da yake kawo mana matsaloli, duk rarrabar nan da aka zo aka ingizo mana. Muna fata Allah ta'ala ya kawar mana da abubuwan da ke kawo rarraba nan, ya haɗa kawo kan al'umma musulmi, ya kuma Dunkula mu mu zama al'umma guda ɗaya, ya zama ba tare da bambance-bambance ba, kuma ya sa mu iya haɗuwa mu yi aiki gaba ɗaya saboda Allah. Da fatan Allah ta'ala ya taimake mu baki ɗaya. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.